Abin da ya sa na fito na ce annabawa har Annabi Muhammad an haife su da shayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani fito ce ai ba haka bane, ba wani annabi da aka taɓa haihuwarsa da shayi.
Na'am.
To kaga shi ba malamin ilimi bane.
Gaske.
Malamin ilimi baya karyatawa.
Na'am.
Sai dai ce da Allah ina fatawa a wani littafi ne.
Na'am.
Inda akwai sai a ce ga littafin.
Na'am.
In babu sai a ce eh to babu, an janye magana.
Na'am.
Haka ne ko ba haka bane?
Gaske.
To yanzu kaga ga littafin ja, shi sa ma naki faɗa sadaka, na ce ja za a idan aji.
Ƙara lafiya.
Idan na ja, in ya san littafin ya tafi duba.
Ƙara lafiya.
Haka bane?
Gaske.
Yawwa.
Ga karatu ga hujja.
Wulida makatunan min al-anbiya salasata ashara.
An haifa daga cikin annabawan Allah su 13 makatunan.
Na'am. Na'am.
Wannan aka yi duk da kaciya aka haife su.
Na'am.
Na ɗaya, Annabi Adam.
Adamu.
Na'am.
Kaga Annabi Adam na kun fa yakunu ne.
Na'am.
To kaga in yana da fusa ma zai ce ah to ai dole ma za a samu.
Gaske.
Shi Annabi Adam da kun fa yakunu Allah ya kirkire shi, ya halicce shi, kawai sauko da shi aka yi sama.
Na'am.
Kuma ya zauna aljanna shi da matarsa. Ko ba a aure sai an yi kaciya. Mai loba baya yin aure.
Na'am.
Loba shine wanda bai maka kaciya ba.
Na'am.
To sai mai kaciya. To shi Adam an kai shi aljanna, Allah ya haɗa shi da matarsa aljanna.
Na'am.
An gane? Sannan aka sauke shi a duniya.
Na'am.
To da kaciya aka haife shi.
Na'am.
To ka ce babu.
La ilaha illallah Muhammad.
Kaga ɗaya kenan.
Na'am.
Wa Shisu.
Annabi shi su ɗan Adam.
Na'am.
Da aka Hawwa'u ce ta haife shi.
Na'am.
Ta yi biyu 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 20. Ba ta taɓa haihuwa ɗa guda ɗaya ba.
Na'am.
Sai akan Annabi shi su. Shi kuma dalili za a ɗauko sirrin hasken Allah, hasken Annabi Muhammad. Za a sa shi a jikin shi, shi kaɗai za a haife shi.
Na'am.
Shi sa shi kaɗai izo duniya.
Na'am.
Amma ya fi duniya da abin da ke cikinta.
Na'am.
Domin sirrin Allah, ajiyar Allah tana jikinsa.
Na'am.
To da kaciya aka haife shi.
La ilaha illallah.
Kaji biyu.
Mun gode.
Wa Idrisu.
Akwai Annabi Idris.
Na'am.
Wanda duk halitta ba wanda ya samu abin da ya samu.
Gaske.
An gane? Annabi Idris alayhi na gaya muku.
Na'am.
Sunansa Abdul Gaffar. Aka ce sunansa Abdulrahman.
Na'am.
Saboda yawan karatun da yake, sunan da babansa isa masa Abdulrahman.
Na'am.
Saboda yawan karatu da yake sai aka samu Idris, ai daga darasu aka ciro karatu.
Na'am.
Mai yawan darasu, mai yawan karata abin.
Na'am.
An gane? Shi kadai karatun da zai wallahi a zamaninsa daidai yake da karatun mutanen duniya na zamaninsa.
Na'am.
Saboda yawan yi ma mala'iku sai mala'iku suke ce arabi wannan wani bawan ka ne.
Na'am.
Saboda ijtihadi shi kadai yarin ja mutanen zamaninsa.
Na'am.
Sai Allah ya ce Idris kenan. Idris kenan. Sai Azra'ili ce arabi amin yi zidan jiyan gaida shi, ce je ka. Sai ya shiga balarabe.
Na'am.
Ya je Idris ina ta wannan ƙoƙarin karatun, ya ga ya daɗe ya daɗe can, Idris yi sallama. Sai ya juye, sai ya ga mala'ika a kusa da shi amma a balarabe. Sai ya ce waye kai? Sai ya ce Azra'ilu ne. Sai ya ce to kai ne Azra'ilu? Ya ce "Eh, mai ɗaukar ran na dan Allah kashe ni." Ka ji wani jarumi. A to kai.
Na'am.
Azra'ilu zo mun tana yin fita ta nan. Inda ƙofa ba guduwa zan ba. Wallahi sai ya ce kashe ni. Sai ya ce ai kwanan ka bai kare bai. Ce dan zatin Allah wanda ya baka dama ka zo ka ziyarce ni kashe ni. Sai ga kira daga jihar Allah. Azra'ilu tun da ya haɗa ka da mu kashe shi.
La ilaha illallah.
Ya ce to za a ɗauran ka. Ya ce to ɗauki. Ya ɗau mutuwa ya ƙaƙaba ma isumar da shi. Ya sake shi, ya ce ka ɗauka? Ya ce da saura. Ya ce ka ɗauka gaba ɗaya. Ce ai ba ma yi gaba ɗaya. Daban-daban ake, ko ina sai mun biya a jikinka.
Na'am.
Ijawo ta zo cibiyarsa, ya sake shi yana ta gumi Idris. Ya ce ka gama? Ya ce da saura. Ya ce na ce ka gaba ɗaya. Ce ai na ce ma ba a yi gaba ɗaya. A hankali muke tafiya.
Na'am.
I kawo gwiwa. Ya sake shi. Sumansa huɗu. Annabi Idris.
Na'am.
To kai mutum ba dole ka shirya ba?
Na'am.
Ai dole kai samu zaman lafiya da Allah da Qur'ani da Annabi Muhammad.
Na'am.
Wannan fa annabi ne fa.
Na'am.
La ilaha illallah.
Littafi 30 shi kadai aka saukar mata daga Rabbil Alamin. Amma yau ya zo zai wafati yayi suma huɗu.
Na'am.
To kai waye kai? Kai ma ba kowa bane.
Na'am.
Ko ba haka ba? To sai ya kashe shi izararansa. Yana mutuwa sai Allah ce ya Idris kun bi izini.
La ilaha illallah.
Tashi da izini, gashi a duniya ya mutu ba zai ko mutuwa ba.
La ilaha illallah.
Ya tashi ya miƙe sai ya ce da Azra dan Allah ka san Durwanu mai tsaron aljanna? Ya ce na san shi. Da Allah ka taimaka ka haɗa ni da shi ma. Sai ce a ba za ka iya zuwa matsayin mala'iku ba. Dan girman Allah ka haɗa ni da shi. Allah ya ce Azra'il kai shi ya ɗora shi a fike lafiya kawai sama da shi. Ya je sai ya ce da tofa ba za ka je ba gunsa, kaga Durwani mai a can yake, sai ka bi ta gun Maluku, Maluku mai tsaron wuta ne. Ya ce mu je mai ce ai ta kan wuta ne, ce mu bi ta wutas. Ka ji mazajen aiki wanda ya kaga namiji ne. Billahi da aka bi da ta kan hawiya ga wutan nan wata iri, ashe wutar duniya ba wuta ɓace, wallahi ba wuta ɓace.
Na'am.
Kawai aka bi da sai su ma ya farfaɗo, ce ina Dirwana?
La ilaha
Aka ce ai so bakwai za ka yi wannan, so bakwai za ka yi wannan.
Na'am.
Kuma fa annabi ne, tafiye shekara 3,500.
Na'am.